Guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi creating ɗin phishing Facebook. Last video za ku ga mun yi creating ɗin normal Facebook, amma wannan ba phishing ba ne ba. Wanda mun yi creating ɗin shi a cikin Sketchware, za ka haɗa Facebook ɗin na kanka ka shiga ka yi aikinka. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wannan kalar Facebook ɗin shine muka yi creating design ɗin shi da komai da komai. To kuma yanzu muna so mu ɓoye phishing a cikin, kun ga yanzu akwai mutanen da in ka tura musu wannan za su zata eh normal Facebook ɗin ne, sai su trying ɗin downloading, su installing, su shiga. Kamar yanzu bari ku gani. Yanzu wannan ba normal Facebook ba ne ba, ya koma phishing. Na yi creating ɗin shi ne, kun ga na sa mai phishing link, na yi wane da wane. Yanzu nan idan an ce ka sa email ɗinka, mutane da yawa suna tura irin wannan, to amma ba wasu sun sani, wasu ba su san irin shi ba. To za a ce ka sa details ɗinka na Facebook, daga zarar ka sa to shine. Ta inda za ka gane phishing Facebook da wanda ba phishing ba shine idan ka yi login ɗin farko, in ka ce ka fara sa details ɗinka, kar ka sa current details ɗinka, ka sa wrong like this. In ka sa haka, to in dai ya wuce to shi kenan, kuma bai wuce ba ya ce maka wrong, to ba phishing ba ne. In kuma ya wuce, za ku ga ya nuna muku phishing ne. Sai sa kar kai gaggawa sa real details ɗinka na Facebook ɗinka ko kuma na wani abu. Shine ko link ka ga an tura kana kokwanto, kar ka sa normal details ɗinka, ka fara sa wrong, sannan sai ka dawo ka sa correct details ɗinka da waye da waye. Ok, yanzu wannan dai phishing ne, Facebook phishing ne muka yi creating. In ka tura mutum zai shiga ya yi log ya yi wane ne, to bari ku gani. Kun gani ya wuce? To shi kenan fa. Kun ga to wannan wucewar da yayi, to shi kenan, kun ga ba normal Facebook ba ne ba. Normal Facebook ne kana yi haka zai ce maka wrong password ko kuma haka wrong abu. Ka ga, kun ga dai abin da na sa. To shine wannan yanayin yadda wannan abin yake. Kana yin login ɗin shi, to kai yanzu wannan abin da na sa, in na shigo cikin nan za ku ga na yi receiving ɗin details ɗin nan can da na sa a can. Bari ku gani, za ku ga na yi receiving ɗinsu. Kun ga gashi nan notification har sun mun guda uku. Gashi nan big ten, bari ku gansu. To shine ku dinga kula da irin wannan, gaskiyar magana ana me ake ce mishi, ana kama mutane da yawa da wannan abubuwan wallahi. Wasu ayi scamming ɗin Facebook ɗinsu, in dai ba wai sanin abun kai ba, to shi kenan. To shine kai zan ce. Ok, kamar yadda kuke gani, in kuka duba kun ga wannan real details ɗin da na sa kenan, kun ga na caccaka YY da Y da Y, kun gan su? To shine gashi nan username kuma password, kun ga abin da na caccaka GG. Gashi nan ga lokacin da aka yi 24 of December, kun gani da Y da Y. To kun gani nan za ku ga duk wasu Facebook ne da wasu na mutane, wasu wanda na tura musu suka yi clicking a kai suka shiga suka sa details ɗinsu, mutum ya yi na yi receiving ɗinsu. Wannan ma wasu sun goge da sun fi haka yawa. Ok, to yanzu shine za mu nuna muku yadda za ku ma ku creating ɗin naku. Ku creating ɗin naku. Yanzu dai wannan in ka tura mutum zai zata kamar normal Facebook ne kuma zai yi. To amma kuma yanzu like in ka tura mutum wannan dama dole zai tsargu ya ce kai wannan ba abin arziki ba ne, phishing ne. To shine za mu je mu nemo haka ɗan hoto haka na free wani abu da me da menene haka, sai mu zo mu design ɗin Facebook ɗinmu like kamar free data ko kuma free kati da sauransu. Ok, to yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu nemo haka ɗan images na free wani abu, sai mu design ɗin Facebook ɗinmu, mu canza shi daga Facebook ɗin sai kuma free data ko wani abu. Kaga normal mutum zai yi tunanin eh free data ne, za ka yi login details ɗinka da waye da waye. Ok, to shi kenan, bari mu je mu nemo real details ɗinmu na mu je mu nemo kai image da waye da waye. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na nemo wani, to za mu yi aiki da wannan app ɗin da waye da waye. To yanzu za mu ɗan ɗauki hoton wannan, za mu nema me za mu yi. Ok, za mu ɗan ɗauki nan wajen kamar yadda kuke gani. Sun ce wai free data. Amma bana tunanin abin zai yiwu. Kawai dai za mu yi mu aikin da za mu yi da shi, za mu ɗan cropping ɗin shi da waye da waye. Yanayin yadda za a yi muyi aiki da shi. Ok, sai mu danna alamar save. To shine abin da za mu yi mashi. Bari mu danna za mu installing. To kamar yadda kuke gani za mu yi aiki da wancan abun ne, sai mu gwada trying ɗin abun da shi. Bari mu ga yanayin yadda yake, mu shiga ciki, in zai yiwu sai mu buɗe shi. In akwai wasu update da muka gani, wasu abubuwa da muka gani a cikin shi masu kyau, sai mu buɗe shi sannan sai mu yi aikin da shi. Ok, bari ya installing. Mu gani, gashi nan na free data ne, za mu iya buɗe shi ko mu yi aiki da Kai, bari mu bar shi kawai muyi aiki da wannan ɗin ma. Bari kawai mu ƙyale shi. Ok, to yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu shiga cikin, kun ga dai ga kalar Facebook ɗinmu. Za mu shiga cikin Sketchware ɗinmu, sai mu je mu gyara app ɗinmu. Kowa ma ya san yayi creating ɗin irin wannan app ɗin, duk yawanci dai an yi creating. To sai muyi back, save and exit. Ok, to kamar yadda kuke gani, ok, na ina gashi nan Facebook ɗin namu wanda muka yi creating, bari muyi back. To yanzu dole za mu yi mai editing ne, mu canza mai waye da waye. Za mu taɓa alamar setting. Za mu zo mu saita sai mu fara canza icon. Bari mu ɗauko icon ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan shine design ɗin Facebook ɗinmu. Mun ɗauko icon ɗin nan da waye da waye, sai setting already dama nan komai da komai haka za mu bar shi, sai ka danna alamar save. Ok, na ina. Ok, gashi nan kun gan shi, komai ya canza kamar wannan app ɗin. To sai ka shigo cikin Facebook ɗinka. To kun ga yanzu shine, to amma yanzu abin da za mu nema shine dole za mu yi aiki da wannan app, da wannan website ɗin. Gashi nan, ya sunan shi? Latana yake ko me? Zan tura ajiye muku link ɗin website ɗin, to za mu yi aiki da shi, dole da shi za mu yi aiki mu design ɗin website ɗinmu da waye da. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan ita ne, gashi nan Latana sunanta. Ga ta nan da ita ne wadda ake haɗa phishing da ita ake tura wa mutane. In ka tura wa mutane za ka shigo nan ka receive. Kamar yadda kuke gani, kuna buɗewa za ku sa Gmail, strong password, za ku yi register. Kuna register zai buɗe muku fuska kamar haka. In ya buɗe muku fuska kamar haka, to za ka taɓa alamar nan home, shine wajen home. Amma kuma gaskiyar magana wannan ta daina aiki akan yadda take yin da. Muna neman mu nemo irin update, kun gani tana nuno error. Kun ga error? To duk yawanci Facebook ɗin da ka shiga nan za ka gani da za ta baka link na Instagram tun nan za ta baka su. To yanzu kuma tana ɗan haka dai ta an fara samun matsala. To yanzu amma abin da za ka yi, za ka taɓa alamar ɗan wannan dash dash ɗin wannan na gefen nan, kun ga nan ya buɗe. To sai ka taɓa alamar gashi nan, gashi nan back up scam ɗin nan, scammers. Ok, nan wajen za ka taɓa. To shine nan za ta baka normal Facebook ɗin ne da kake gani tun nan su ne. To amma za ka tsaya ka duba yanayin wannan Facebook ɗin da kake so, saboda za ka ga wani zai baka shi ba kala, wani kuma waye da kun ga yanzu ga wani kalar Facebook. Kun ga gashi nan, gashi nan Facebook wallpaper da waye da waye. To mu nan za mu bincika sai mu nemo kalar Facebook ɗin da muke so. Ok, kun ga wannan shi ma baya work, baya aiki. Ok, kun ga ga wani ma za ka iya aiki da wannan. To amma akwai ni wani wanda na gani mai ɗan kyau, to shi zan duba sai na yi aiki da shi. To kun ga ma ga wani, shi kuma wannan na me ake ce mishi? Wanda za ka zuba wa mutum liking ne da waye da waye. To shi ma ka ga wannan ma zai ɗan fi, shi ma za ka iya creating ɗin haka abu irin wannan, mutum sai ya sa link ɗin shi da waye da waye. Ok, mu ba shi za mu yi aiki da shi ba. Za mu nemo gashi nan wannan ma. Shi kuma wannan na mene ne? Gashi nan Facebook color ne. Ba ma son wannan, bai yi kyau ba. Ok, ga wani. Ok, kamar yadda kuke gani, mu ga wanda za mu ɗauka duba da ya fi mana kyau, ya ma ɗan fi alamar Facebook ɗin. Idan na yi back, kun gan shi nan saman wannan alamar like ɗin, to na saman shi, shi za ku ɗauka gaskiyar magana. Wai in kana son ka ɗauki na kalar yadda wanda na ɗauka. To abin da za ka yi daga farko, yana buɗe maka abu kamar haka, kawai nan za ka ɗan taɓa alamar browser ɗinka sai ka copy link ɗin. Ok, wannan link ɗin kawai za ka tura mutum. Mutum yana link yana sawa za ka yi receiving. To kun ga kawai abin da za ku yi kenan. In kun yi installing ɗin waccan sai ku shiga sai ku nemo wanda kuke so sai ku yi aiki da shi. Bari na yi back. Kun ga gasu nan da yawa, za ka tsaya ka zaɓi duk wanda ya maka a nan wajen. To shine. To yanzu bari mu fito sai mu koma cikin Sketchware ɗinmu. Ok, kamar yadda kuke gani, last video mun yi creating normal Facebook. To kamar wanda muka yi wannan haka za mu yi wancan. Ka normal Facebook ɗinmu ne muka dawo cikin project ɗinmu muka yi restore ɗin shi, za mu zo mu yi editing ɗin wasu abubuwan. To sai ka danna alamar wajen event ɗin nan, sai ka taɓa alamar nan wajen kamar wanda muka yi a last video. To gashi nan wannan su ne abubuwan da muka yi aiki da su, to duk za mu goge su. Wannan kai shine nawan wancan wanda nake nan, to shine zan goge sai in sa sabo. Kawai link ɗin da kuka ba sai ka danne shi haka sai ka yi pasting ɗin shi a wajen, kawai sai ka danna alamar save. Ka danna alamar save shi kenan ka gama haɗa shi, sai ka danna alamar save another, sai ka danna alamar run. To shi kenan, ba wani abun wahala ba ne ba dama irin wannan. Kawai phishing ne za ka yi creating. To sai muyi installing.
Sai mu danna, kun gan shi na sa free data. To wannan gaskiyar magana, in dai aka tura mutane da za a kama gayu fa sosai sosai. Bari ya open to. To za ka iya tura shi cikin haka group da waye da waye da me da me. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu successfully ya buɗe. Gashi nan. To yanzu daga zarar mutum ya sa real details ɗin shi, kun ga wannan link ne, bari na pasting ɗin shi to a wajen. Shine link ɗin na, kun ga na yi pasting ɗin shi a wajen. Sai kuma nan sai na sa kamar like bari in sa MMMMM, kun gani? To shine MMKY anyway dai. Bari dai in dawo farko ku ƙara gani. Kun ga na sa MMM, to sai ka sa, sai ka danna alamar login. To duk mutumin da ka tura zai buɗe mai fuska kamar haka. To kaga an ce mai free data, sai tunanin kamar gaske ne, sai danna alamar log. Ka danna alamar log, yanzu ya wuce. Bari ku gani. Ka taɓa alamar login, zai login. Ok, yauwa, to kun ga yayi login successfully, ya wuce da kuna. Yana wucewa da kuna, shi kenan receiving ɗin details ɗin wannan guy ɗin da ya samu wannan. Sai ka shiga cikin wannan abar. Already kana generating ɗin shi ka tuttura mutane group group haka. To inda mai tsautsayi ya faɗa shi kenan. Amma fa da Allah kar ku yi. Na san dai za a cuci mutane da, amma dai ka san dai yanayin yadda za ka yi. Wani yana jin daɗin Facebook ɗin shi gaskiya dai, ni ma nan akwai mutanen da na yi wa abun, to amma gaskiya bana aiki da yawanci da su. Ok, kamar yadda kuke gani, ga notification nan ma, kun ga an ce new message, sai ka taɓa alamar nan wajen, sai ka taɓa alamar gashi nan big text nan. To yanzu za na ga mutanen da na kama. Ok, like kun gani na paste link, kun gan shi. To sannan kuma na sa MMM ga ta nan. To na yi receiving. To yanzu example a ce mutum ya sa username ɗin shi kawai, kuma yanzu nan ya sa password ɗin shi. Shi kenan kawai kana kwafa ka je ka yi pasting, kawai za ka zo ka yi wa mutum haka, za ka yi wa mutum hacking ɗin Facebook ɗin shi. Sosai za ka yi wa mutum hacking ɗin Facebook ɗin shi da waye da waye. Ok, to dai wannan shine a taƙaice game da yadda za a yi creating ɗin phishing app ɗinka. Kun ga yanzu, to wannan yanzu ya koma, ya tashi daga normal Facebook ɗin da muka yi creating, ya koma phishing app. Za ka iya yin, kun ga ya wuce ma da mutum nan wajen. Mutum zai zata wani da gaske ne ta wasu abubuwan shi a wajen. Bai san ka yi receiving ɗin details ɗin shi ba da waye da waye. To shine ka yi receiving ɗin details ɗin shi gaskiya. Bari mu koma cikin shi. To dai wannan shine, kun ga wannan wanda na aiki da shi, shi za ku yi aiki da shi, ya fi kowanne kyau kuma link ɗin shi ya fi jimawa bai expire ba. To shine yanzu ku yi aiki da wannan wanda na nuna muku. Bari na koma cikin shi, sai bari mu koma gashi nan. Bari na ƙara nuna muku wanda za ku yi aiki da shi ya fi kowanne kyau. Bari ku gan shi. Za ka yi ta scrolling ne. Duk wanda ka yi aiki da shi, zan gaya maka zai iya yin expire link ɗin. Wani ma in ka login sau ɗaya ba zai ƙara yi ba. Ga na Gmail ma amma baya aiki. Da na da yana working na Gmail amma muna bincike. Ok, yauwa, to ina jin kun gan shi nan. A'a, bari in shiga mu gani ɗin. Bari in shige shi. Ina jin shi ne. Yauwa, shi ne. Kun gan shi? Ga shi nan. Ga shi nan, bari na nuna muku shi. Kun gan shi? Za ku gan shi na ƙasa da wannan like ɗin kuma na sama da hack wifi ɗin nan. Ga shi nan. To wannan da shi za ku yi aiki, link ɗin shi ya fi kyau kuma ya fi lasting, ya fi jimawa, ya fi waye da waye. In kuka yi aiki da shi, to normal normal za ka receiving ɗin details ɗin mutum cikin sauƙi na Facebook ɗin shi in dai ya bi wannan abubuwa. To sai sa mutane ku rage son banza, gaskiyar magana, wajen shiga ku ce za ku karɓi free wani abu. Ku rage sa details ɗinku. Ko ka zo za ka sa details ɗinka, farko ka sa wrong details. First register ka sa wrong details. Daga sannan kuma sai ka koma ka wannan. Kuma normally sai ka koma kai ka sa real details ɗinka da waye da waye. Ok, to shi kenan, mun gode.